Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Sai ku gyara zama domin jin wata sabuwa, domin dai Hausawa na cewa wasa farin girki. Wata sabuwa: na biya mata kuɗin zuwa ƙasashen Dubai, Saudiya, Ingila da China, don haka a biya ni dukkan kuɗaɗen da na kashe mata. Cewar tsohon saurayin amaryar shugaban kwastam na ƙasa, Kanal Hamid Ali. Tsohon saurayin Hajiya Zainab Abdullahi Yahaya, amaryar shugaban hukumar kwastam Hamid Ali, ya nemi da ta dawo masa da dukkan kuɗaɗen da ya kashe mata a lokacin da suke soyayya, da suka haɗa da na tafiye-tafiye da ya biya mata zuwa Saudiya, Dubai, UK da China. Saurayin mai suna Zubairu Dalhatu Malami ya bayyana cewa Zainab ta yaudare shi domin ta bayyana masa cewa babu wanda za ta aura in ba shi ba, daga baya ta tsallake shi zuwa wani tsoho mai maiƙo. Wani babban ɗan jarida mai zaman kansa Goje Omonya Daniel ya rawaito cewa babu tabbacin ko Kanal wato Hamid Ali ya san da wannan batu, amma lallai tsohon saurayin ya ce ba zai bari hau ta haushi ba, domin ba zai yi biyu babu ba. Alhaji Zubairu ya nemi haƙƙinsa ne ta hanyar lauyansa, inda aka aikawa da tsohuwar budurwar da takardar buƙatar biyan waɗannan kuɗaɗen. A cikin takardar wadda ta bayyana a kafafen sadarwa, Zubairu Dalhatu Malami ya buƙaci ta biya shi jimillar kuɗi Naira miliyan 9 da dubu 81, tare da dawo masa da katin shaidar aikin kamfaninsa da ya bata tare da ƙannenta. Har wa yau ya nemi ta dawo da wasu kayan sawa, kayan aikin kamfani da kuma kwamfutocin kamfani da ke hannunta da ƙannenta, tare da maido da lambar mota mai ɗauke da sunan ƙaramar hukumar Bichi da ke gunta. Lauyan ya yi barazanar cewa ƙin biyan kuɗaɗen tare da dawo da dukkan abin da aka buƙata zai iya kaiwa ga ɗaukan mataki a dokance bisa umarnin Alhaji Zubairu Malami.